When I want to take a decision to do something, I will not, I will not hide it. I still believe that this president can fix this thing.
Idan har zan yanke shawarar barin APC, ba zan yi wani ɓoye-ɓoye ba. Har yanzu ina ganin Shugaba Tinubu zai iya gyara abubuwa, amma rashin gyara waɗannan abubuwan na iya sa na fice daga jam'iyyar APC.
Sanata mai wakiltar jihar Borno ta Kudu kenan a lokacin da yake bayyana matsayarsa ta yiwuwar ficewa daga jam'iyyar APC, lamarin da ya haifar da cece kuce.
Let me tell you, Charles, did that sick whether you
Tun farko na yi imanin cewar Tinubu zai zama shugaban da zai kawo sauyi a ƙasar nan, kuma haka nake fata har yanzu. Amma fa idan ya ci gaba da mulki a haka, ina baka tabbacin cewa duk mutanen da za su bi shi, ko gwamnoni nawa za su goyi bayansa, hakan ba ƙaramar barazana ce ga jam'iyyar APC ba, kuma zai sa ta kife da duk wanda ke ciki, kamar dai jirgin ruwa idan an yi masa lodin wuce iyaka.
By pushing it towards capsizing level. When you overload a ship, everybody.
Sanatan ya bayyana haka ne yayin wata tattaunawa da gidan talabijin na Arise. Sai dai wannan furuci bai yi wa jam'iyyar APC daɗi ba, domin kuwa a cewar Alhaji Sale Abdullahi Zazzaga, shugaban gamayyar ƙungiyoyi magoya bayan jam'iyyar APC na Arewa ta tsakiyar Najeriya, akwai wata kullalliya ta daban a zuciyar Ali Ndume, shi yasa yake irin waɗannan maganganu.
Shi mutum kaman Sanato Ali Ndume mutum ne da yake kan katanga yana jira ya ga ta ina ne za ta yi kyau ya dira. Ba wai ya san cewa Ahmed Bola Tinubu bai yi abin arziki ba ne, ya fi kowa sani cewa Ahmed Bola Tinubu ya ceci ƙasar nan daga fadawa cikin wani rashin makama, wanda inda a ce ba shi ba ne shugaban ƙasa da yanzu ba san ya ƙasan za ta kasance ba. Amma Ali Ndume yana da wani manufa ne a zuciyan shi, shi yasa yau ki gan shi kaman yana can, gobe kaman yana can.
Jam'iyyar NNPP da ke zama ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun adawa a Najeriya, ta bakin shugaban jam'iyyar na jihar Kano, Hashim Suleiman Dungurawa, ya ce a fahimtarsa Sanata Ali Ndume gyara yake nema a yi.
Mahangar mutum yan dimokuraɗiyya ba ƙaramin ƙoƙari ya ba, ya daina son zuciya, ya tsaya yana magana su da ko wadda take da alaƙa da hankali, wanda duk wanda ya ji ya san cewa gyara yake nema. In ya dawo jam'iyyar mu ta NNPP za mu murna da shi ƙwarai da gaske, domin kusan da abubuwan da yake irin wanda muke tunani ne, irin wanda muke sha'awa ne, irin kuma wanda muke ƙasar nan fata ne ta zama tana da abubuwan alheri, abubuwa na ci gaba, abubuwa na arziki. Amma irin wannan tsari na shugaba Tinubu, ko shakka babu akwai damuwa a ciki, kuma ya kamata a samo mutane irin su Ndume da kuma masu kamanceceniya irin ɗabi'unsu na tsaya a bawa shugaban ƙasa shawara don ya gyara abubuwan sa don amfanin al'ummar ƙasa.
A baya-bayan nan Sanata Ndume ya yi ƙaurin suna wajen sukar tsare-tsaren gwamnatin Tinubu tare da buƙatar kawo gyara cikin gwamnatin. Masu sharhi kan al'amuran siyasa irin su Dr. Ibrahim Baba Shatambaya, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto, na ganin cewa idan har ya fice daga jam'iyyar APC, to wannan zai iya sauya tunanin wasu da dama.
To za mu iya cewa wani jajirtaccen bayani ne kamar yadda aka san shi wannan sanata da shi. Ya yi fice ga hitowa ya faɗi wasu abubuwa wanda ake ganin cewa gaskiya ne, duk da dai ba za a iya gane manufar yin wa'annan kalaman ba, amma dai idan muka dubi kalaman za ka ga da cewa abubuwan da yake faɗa musamman game da yadda shugaban ƙasa ke tafiyar da ƙasa da kuma wasu abubuwan da ake ba za su kawo wani ci gaba ga mutanen ƙasa ba. Amma dai kuma za a ga da cewa ficewarsa za ta kawo wani manuniya ga ita jam'iyyar cewa wasu daga cikin mambobinta suna adawa da ita, kuma wannan yana iya samar da wata dama ga jam'iyyun hamayya na amfani da shi domin ci gaba da kawo barazana. Barazanar da ita jam'iyya ta APC ke yi na cewa ita gamammiyar jam'iyya ce wadda yake bata da wani baraka.
A cewar sanatan daga jihar Borno, irin wannan caccakar da yake yi wa Tinubu, idan za a juya Tinubun ya sauka shi ya hau kan kujerar shugaban ƙasa, to babu shakka shugaba Tinubu zai soki manufofinsa. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.